Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu sauraron mu a wannan tasha mai albarka, Ubangiji Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya sa ƙarshen mu yayi kyau. To, ina gaya muku wannan abubuwa da muke tafe da su dangane da abin da ya shafi burji na dalu. To, shi dai dama mun muku bayani dalla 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 dangane da abin da ya shafi shi wannan dalu. Kuma mun zo mun muku bayani dangane da irin abubuwan da ba sa so. To, haka kuma mun zo mun muku bayani dangane da irin abubuwan da ba sa so. Shi fa amfanin wannan jin wannan abu saboda ka gyara ɗabi'anka, sannan kuma ka zo ka gyara wasu abubuwa waɗanda za su dinga zamo maka ƙalubale ko cikas ko samun matsala akan al'amarin rayuwa. To, saboda haka wannan matsala da kuke ji da gani muna ta magana a kanta, abu ne wanda zai taimake ka idan ka yi. Domin da kamar yadda muke gaya muku amfaninmu ne, tunda mu mun sani sai mu shiru mu ci gaba da abin da muke yi. To amma idan ka ji ka kiyaye za ka amfana, kuma sanin burji ba wahala ne da shi ba. Duka dai da hanyoyin da ake fitar da shi kala kala ne. Duk sanda za ka je wurin wanda kake tunanin ka yarda da shi, to ka samu wanda ka san fa lalle lalle ya san abin, ba kama kama ba, ba wane ya ji ga wane ba. Kar a je a karanta maka ruɗu akan abin da ba haka ba, ka zo ka tafi da shi akan wani lissafi na daban. To, bayan haka ɗan ƙarashin abin da ya saura dangane da abin da ya shafi wannan burji, akwai ɗan ƙarashe kaɗan. Na farko sannan kuma ya ce ka guji sa dark brown. Shi brown ɗin nan yana da ɗan matsala a cikin sa shi in kana sa shi. Sannan kuma suka ce daga ƙarshe idan ka tashi za ka yi amfani da ja ɗin. Ka san jan kala-kala ne, akwai ja na murika, ita ce jan wuta, wanda za ka ga jan yayi kaman jan manja. To shi wannan jan ana so idan za ka yi amfani da shi ya zama kaman ba wanda ya jajir fau ba haka. Ka san akwai ja mai ɗan dama-dama wanda za a iya cewa kalar shi ja ne, amma dai ba wai ja yanda kake tunani ba. Sannan ko bayan haka akwai abubuwa da yawa wanda ya kamata ya ƙara kiyayewa. Sannan akwai kuma lambobi, akwai ƙarashin lambobi waɗanda suka yi bayani akan idan kana kiyaye su za ka samu abubuwa na ƙarin neman yardar Allah, kuma za ka ƙara samun abin da yake mai amfani. Na farko ka kiyaye idan wannan mai burji yana ji kaman 20 ga watan 3, kaman 20 ga watan 3, to wannan ranar tana da kyau a gare shi. Sannan kuma idan ya yi wani abu wanda ya shafi kaman yana son yadda da Allah, kaman yana son dai Allah ya yarda da shi, ko kuma yana neman wani abu na tsakanin shi da Allah, kaman laifuka ne da shi, ko ya tara wasu abubuwa da yake tunanin akwai nauyi, to idan ya keɓance wannan ranar ya yi istighfari, ko ya nemi wani la ilaha illallah, ko ya wani zikirin Allah, ko ya wani abu dai na neman Allah ya yafe mishi, to lallai Allah zai yafe mishi kuma zai sami karɓuwa a kan addu'arsa. To sannan kuma akwai lamba 3, shi kuma wannan lamba ukun shi ma yana nuni akan cewan watan 3, to kwana 3 da shi watan 3. To menene sunan wannan wata da Turanci wanda zan gaya muku yadda za ku fi fahimta sosai? Na fi amfani da watanni irin na Arabic, to amma dai shi wata duka ɗaya ne. Watan 3 dai za ka ɗauka, to uku a cikin shi ran da ya kwana 3. Za ka ɗauki harafi na jimun. Idan ka tashi, amma fa ga mai wannan burji, idan ka roƙi Allah da wannan harafi, to lallai Allah zai amsa maka buƙatunka. Sannan kuma akwai 23, shi kuma wannan lambobin za ka ɗauka. Ita 20 ɗin idan ka ɗauke ta, za ka ɗauki baduhu ne. Sannan kuma ita wannan ukun za ka ɗauki jabbaru ne. Kaga a misali za ka iya ɗaukan ya baduhu, za kuma ka iya ɗaukan ya jabbaru. Sannan kuma bayan haka akwai lamba 15. Ita amfanin wannan lamba 15 ɗin, za ka ɗauke ta ta hanyoyi da yawa. Za ka iya ɗaukar ta, ka ɗauki ran da wata ya kwana 15, shi fa wannan watan ukun dai duka. Za kuma ka iya ɗaukan lambobin ka haɗa su, su kansu su baka wani sunan Allah wanda za ka yi amfani da shi. Shi kuma wannan shi ma ana yin shi ne dangane da wanda yake baƙin ciki na damunsa. Idan kana da wannan burji ka ji damuwa na damunka, to wannan lambobin akwai yanda ake musu, sai ka gwama su, to sai ka roƙi Allah da su. Sannan sai ya zama kuma ranar da watan 3 ɗin nan ya kwana 15.
To lallai ko da rana ko da daddare ko cikin dare, lallai in ka tsaya kai addu'a da waɗannan abubuwan, za ka samu yarda Allah ƙwarai, sannan kuma za ka sami yadda kake so, saboda abin yana da muhimmanci sosai. Sannan haka lamba 19, idan kana amfani da ita dangane da abin da ya shafi fannin shi kuma neman falala, shi kuma wannan ana son rana ta 20 babu ɗaya, shine ake maganan kwana 19. Kaga adadin harafin bismillah rahmanir rahim kenan. In ka ƙirga za ka ga adadin ta 19 ne. To shi ma idan ka ƙirga waɗannan adadin, shi ma idan kana amfani da shi ranan ana neman, za ka iya amfani da sirrin bismillah. Sirrin bismillah ne dai ka nemi malaminka sai ya warware maka, saboda ka nemi samun duniya akan waɗannan haruffa. Sannan bayan haka kuma akwai 23. Kai, waɗannan masu burji gaskiya kun kwashi garaɓasa, saboda waɗannan lambobi gaskiya ana tasarifi da su. Musamman ina gaya muku game da mutumin da ya zamanto cewa cin jarabawa na mai wahala, ko kuma ƙwaƙwalwan shi na bashi wahala gurin maths, ko kuma yana samun confuse, irin abin nan da zaka zo ka gama haɗo shi kuma daga baya ka ji kamar yana kwakwancewa. Wannan abubuwan, wannan lambobin, ka matsi masu ilimin nan sosai, gaskiya zaka ga kamar warwara ne. Saboda tsakani da Allah, an kasan sirrin lambobin nan, kai musamman ma masu irin cacan loto ɗin nan, kar dai a sako abin a ciki, kar mutum kuma ya koma yana neman ya zai ya ci caca. Amma ana amfani da su musamman wurin cin cacan loto da ake yi da cacan masu ƙwallo, irin wanda za a gane nawa za su ci, duk ana amfani da irin waɗannan. To saboda haka wannan birji a nan gurin dama ƙarashin waɗannan shi yasa muka bari ya zo yau. Yau za mu rufe da shi. Idan Allah ya kai mu gobe, idan akwai masu tambayoyi, za mu ba da amsa tambayoyi. Sannan kuma in Allah ya kai mu jibi, za ku ji mu ɗauke da ci gaban ƙarashin wannan karatun wannan birji in Allah ya kai mu.